Dimokuraɗiyya.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Idon Matambayi. Masu salon iya magana kan ce duk wanda ya iya gudu a kasuwa ba zai taka ɗan koli kayansa ba. Bari mu ga wannan da ya falfala gudun nasa ya taka kayan ko bai taka ba. Ku biyo mu a cikin shirin na Idon Matambayi wacce ni Zainab Idris zan gabatar muku.
Dimokuraɗiyya.
Wani abokina ne ya yi wani abu kuma abin yanzu ya dawo yana damunsa. Lokacin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take baiwa al'ummar Najeriya tallafin kuɗaɗe, sai wannan abokin nan nawa ya ce ƙarya ce kawai gwamnati take yi, yaudarar mutane ne kawai za ta yi. Ana tsaka da wannan musu da muke yi da abokin nan nawa, sai muka kama hanya muka tafi kafe. Sai muka je don cika fom ɗin neman tallafin kuɗaɗe a ta yanar gizo. Bayan mun dawo, abokin nan nawa dai bai fasa ba, har cewa yi wallahi shi ya tabbata cewa wannan yaudara ce kawai irin na 'yan siyasa, wanda daga su sai 'ya'yansu, ko da sun samu su kaɗai za su raba. Saboda haka ya rantsuwan cewa in dai har dai ya samu wannan tallafin kuɗin, to shi sai ya yi shekara 10 yana azumi kullum babu fashi. Har nake ce masa cewa baka ganin cewa wannan izgili ne kake wa Ubangijinka? To jama'a, kun dai ji. In katse muku zance dai, duk cikinmu babu wanda ya samu wannan kuɗi sai shi wannan abokin nan nawa wanda ya samu bashin tallafin miliyan 5. Shine yanzu yake ta ɗan kame-kame, yake ta neman shawarwari ya za a yi. Gashi kuma ya yi alkawari shi da Allah cewa lallai zai yi shekaru 10 yana azumi babu fashi. To masu kallon mu, kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, Facebook ɗinmu kuma Dimokuraɗiyya. Shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyya.com.ng, ko kuma za ku iya tura mana saƙonni wasu daga cikin labaru wanda suka shafe ku ko kuma suka shafi waninku na ban tausayi ko na ban al'ajabi ko kuma na ban mamaki. Za ku iya aiko mana saƙonni ta namban waya kamar haka: 09084697429, 09084697429, ta manhajan WhatsApp banda kira.
Dimokuraɗiyya.
Barkamu da dawowa, ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu bibiyarmu. Ibrahim Sa'id Adam ya ce shawara ta a nan, ya je ya samu Malam Ibrahim Khalil Kano ya ba shi fatawa mai sauƙi, idan kuma har ba haka ba to ya faɗa Kwankwasiyya, ma'ana tsilla-tsilla. Hajara Ali ta ce baki shi ke yanka wuya. Mudassir Usman Gwale daga jihar Kano ya ce ai shi yasa tun farko akan baiwa Allah zaɓi, to gashi dai yanzu Allah ya nuna maka izzarsa. Aisha Hashim ta ce lalle wannan kaga jarabawa, amma in dai ni ne zan ci in sha in yi wa addini na hidima, sannan kuma in koma daga baya in yi ta istighfari wa Allah ko Allah zai yafe mu. To masu kallon mu, da haka mu za mu naɗa tabarman shirin, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa don jin mu ɗauke da wani sabon shiri a cikin shirin nan namu na Idon Matambayi. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fita na abokan aiki na da suka taimaka har wannan shirya isa gare ku, ni Zainab Idris nake cewa da ku ku ci gaba da kasancewa da mu.
Dimokuraɗiyya.